Ki dokar ta hukunci Allah ta. Aka hukumul jahiliya ta good. Me yasa kaga ga malami yana cewa dokar ƙasa ta ba su dama, dokar ƙasa ta ce su yi abin da suka karama, dokar ƙasa ta yarda da kaza? Ashe tun da haka ne, akrama kalla, ka bayyana ma al'umma wannan fataccen malamin ra'ayi ne da yake guya, ba ra'ayin Allah da manzon Allah ba. Tun da kake so a wajen hukunci a bi dokar ƙasa, ashe in an ka bi dokar Allah da manzon Allah za a yi mai hukunci kina, ko ba haka ba? Bai dace a tsaya, ya kamata a bi doka. Ai doka ta ba shi dama ya abin da ke, doka ta ba shi dama ya abu kaza. Ashe ba Allah da manzo ne ba. Dukkan ji mutum na ƙoƙarin cewa a bi dokar ƙasa da gawa ne a ba shi, yana da inci shi abin da ya ga dama. To kana cin abin nan da ya ga dama ya saba ma magana Allah da manzon Allah. Ya bai saba ma magana Allah da manzon Allah ba, wallahi za ka ji an ce yana da hujja, a bari ya da hujja ce, yana da hujja, a bari ya da hujja ce. Amma duk kun ji ana wannan kame kame a matsala, matsalan nan ta masussuka mai sussuka shadda, duk wanda ka son kare shi kun zaɓa abin da kake je na yi, ba shi dama. Ai dokar ƙasa ta ba shi dama kaza, dokar ƙasa ta yadda kowa ya addini ne. To Allah da manzo Allah ya yadda kowa ya addini ne. Addinin musulunci an aka ce ake saɓanin addinin musulunci bata ne. Ana muna magana, in ana magana akan magana Allah da manzo Allah, wannan in ka bi dokar ƙasa ko an zo hukunci, hukuma ta ce ga dokar ƙasa, wannan da ba. Amma a matsayin ka na malamin addinin musulunci, sanda musulmi da musulunci na matsalar addini, bai kamata ka saka magana dokar ƙasa ta ce ba. Kamata ya ce Allah ya ce, annabi ya ce. To dan ba ce Allah ce, annabi ya ce. Idan aka yi magana Allah da manzo Allah, suna bisa kuskure da ɓadda al'umma. Afa hukumul jahiliyyah good. Shi na samu mafi yawa ko wannan matsala ta Shi'a, in ka ji ana kewaye kewaye, za ka ga dokar ƙasa ta ce kaza, dokar ƙasa ta ce. Sannan babban matsala, wannan mutane masu wannan matsala, dokar ƙasa abin da bata yarda da shi ba kuma a kai ne su. Ba inda dokar ƙasa ta yarda ka shigo cikin waɗansu mutane suna da fahimtar su a addinin su, kuma ka zage su, ka zagi addinin su, ka zagi shugabannin su kuma a cikin su. Wannan ka ne ka kawo su hankali kenan. To yanzu misali, mutumin da ya zo a garin Katsina, duk malaman Katsina kashi 9.5 sun yarda da Alƙur'ani da Buhari da Muslim da fassara magabata. Ya zo yana tsinka Buhari da hadisan Buhari da Muslim da soke tun wani abu, ya ce shi Buhariyun ne, ya yada a media, kuma yana ɗaukar littafin Buhari Musulmi yana cin zarafin su, kuma shi iri ne duk iri ne su nawa a garin Katsina, balle a Najeriya. Wannan ya kawo zaman lafiya, ya bi dokar ƙasa. Me yasa bai ci gaba da tafsiri ne ba da ra'ayi ne kawai, yana jawo Qur'ani yana fassara da ra'ayi ne, wanda ya gana ma ya bi shi, wanda ya gana ma ya bi ta, sai ya ɗauko littafin ahalu suna wanda ba yana zagi sai yana suka? Wannan dokar ƙasa ta ce haka? Kuma me yasa lokacin da yana haka, kai mai cewa a ƙyale shi yana da inci ko dokar ƙasa, me yasa baka kire kace ya saba ya dokar ƙasa ba? Yana ɗauko littafan wasu kan addinin su, yana cin zarafin su, yana zagin su, me yasa baka ce mai haka ba? Ba gaskiya ake diba ba kenan. Allah ya kare su.